Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Rayuwata, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Yau Asabar 10 ga watan Safar na sauka a ƙasar Najeriya a garin Legas. Ina son shiga wani ƙauye don binkito wasu mutane waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Wanda wannan shine karo na farko da na taɓa zuwa Najeriya. Yaya Nasmar ne ya sa ni wannan aikin. Shiru Suhaima ta yi tana tunanin ta buɗe shafin gaba ne ko kuma ta bari sai gobe idan sun haɗu da Latifa sai su karanta tare. Tabbas idan da amana tare ya dace mu karanta da ke Latifa, Suhaima ta faɗa kan a bayyane tare da jawo hadisin ta ta fara karantawa. Sai da ta ji ya kama bakinta, kana ta je ta ɗeba abincinta, sannan ta yi wajen mama, ta ce ta saka mata namanta. Sai da mama ta yi dariya a sannan ta saka mata, a nan ta ci abincinta suna hira inda take cewa maman, yawa ba ni hoton maman nawa da kullum kike cewa zaki bani. Ban kaɗa ban kaɗan filo ta yi ta ɗauko wani tsohon hoto ta bata. Mutum huɗu ne a hoton, ga wata mata wacce suke mugun kama da ita da matar. Duk da kuwa tana da ƙarancin shekaru, amma za ka gane kamar da ke tsakaninsu, ko ba a ce mata mahaifiyarta ba ce, ta ji a ranta ita ce mahaifiyar tata. Mama ta ce, yau dai na sauke nauyi na baki na huta. Ta ce, ai kuwa yanzu wace ce mahaifiyata a cikin mutum biyun nan? Ta nuna wasu mata guda biyu, daga ganin su yaya da kanwa ce. Babbar za ta kai akalla shekaru 9 ko 10, ita kuma kanwar ba za ta wuce shekara 4 ba. Sai mutum biyun da kana ganin su kaga iyayensu ne, don sun dan manyanta, mace ne da namiji. Murmushi mama ta yi da kallon hoton ta nuna wacce ta ga suna kama, wato karamar, ta ce, wannan ita ce mahaifiyarki Suhaima, wannan kuma yayarta ce, su kuma sauran biyun iyayensu ne. Lokacin da suka aurar da mahaifiyar taki ga babanki, lokacin suka ba mamanki hotunan. Ta kai ƙarshen zance tana ƙara banka da filan nata ta ɗauko wani hoton ta ce, kin ga wannan, bayan haihuwarki ne muka jini da mahaifiyar taki da babanki muka ɗauka. Nan cikin sauri Suhaima ta karɓa, aiko nan ta ga mahaifiyar tata da girmanta, ba za ta wuce shekaru 16 ba. Ga mama ɗauke da ita a hannunta, sai babanta a tsakiyar su, duk fuskarsa a sake, da alama sun ɗauki hoton ne a cikin matuƙar farin ciki da ƙaunar juna. Nan ta haɗa hotunan guda biyu ta ce, ni ce zan riƙe su. Ta ce, kwantar da hankalinki, wannan dama na mamanki ne, ni ina nan tare da nawa. Murmushi Suhaima ta yi da cewa, yanzu shikenan babu ita ta rasu? Haka ma babu iyayenta, babu wanda ya san inda suke. Shiru mama ta yi tare da jin tausayin Suhaima, ganin haka yasa ta tashi ta yi wa mama sallama akan za ta kwanta. Fatan alkhairi ta yi mata. Tana fitowa tsakar gidan nasu ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala. Za ta dawo ɗakinta ne ta ga shigowar Saudat, wato sai yanzu ta gama taɗinta da saurayinta. Babu wanda ya ce wa kowa ƙala a cikinsu. Haka Suhaima ta shige ɗakinta. Saudat ɗin ma ta shige ɗakin innarta, hannunta ɗauke da baƙar leda. Zikirin da malamin su ya koyar da su Suhaima ta yi, sannan ta karanta kulhuwallahu da kuma tabara, wanda yin hakan kafin a kwanta ya zame mata jinin jiki. Kana ta karanta falaki da nasi. Sannan ta kwanta bayan ta tura kofarta. Tana je mahaifinsu ya dawo tare da kulle gidan, a haka dai bacci yayi awon gaba da ita, amma fa da tunanin mahaifiyarta. Daga ƙarshe kuma ta ƙare da tunanin Nasmar, gaskiya ne ya tsaya mata a rai matuƙa. To sai dai me, a cikin baccin nata ta ji kamar ana shafa ta, aiko ta waro ido ta buɗe idanta, mutum ta gani ya ɗage mata riga, sai shafa jikinta yake yi. Gashi duk ya biya kanan naɗe ta, cikin zafin nama ta ture shi tana kiran sunan Allah. Wuf ta tashi da sauri ta nufi inda makunnin wuta yake ta kunna. Dan dai ita ta kwanta akwai wuta, dan da kanta ma ta kashe ta ɗakin nata. Wa za ta gani? Mahaifinta, wanda ya haife ta, wanda take kiransa da baba. Yau gashi kwance akan katifarta, daga shi sai 'yan rigarsa ta shadda iyakar ta gwiwa, babu wando a jikinsa. Ya gama ɗaura aniyar son ɓata mata rayuwa. Cikin rawar murya ta nuna shi da yatsa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, baba kai ne da kanka kake neman ɓata min rayuwata? Cikin matukar sha'awar ta yace, Suhaima, dalili ne yasa ni zan aikata hakan da ke. Dan Allah Suhaima, ki bani haɗin kai. Wallahi zan dinga yi miki komai na rayuwa. Zaki ji daɗin rayuwa fiye da kowace ƴa mace a duniyar nan. Zan miki komai a hankali yadda ba za ki cutu ba. Iya tashin hankali Suhaima ta shiga, nan idan ta ya zubo da hawaye ta ce, Allahumma ajirni fi musibati. Bai bari ta ƙarasa ba ya nufe ta gadan-gadan yana cewa, kin ji 'yar albarka, don Allah ki bani haɗin kai.
Ai wani tsalle da Suhaima ta yi sai ga ta ƙofar ɗakin nata. Nan ta wani bincike ƙofar sai ga ta tsakar gida, ba ta yi wata wata ba ta sheƙa guje zuwa ɗakin mama. Nan ta hau buga mata ƙofar cikin wani hali. Mama da ta firgita daga bacci ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne haka a cikin daren nan?" Cikin sauri Suhaima ta ce, "Ni ce, ni ce mama, dan Allah dan Annabi ki sauri ki buɗe, ki sauri ki buɗe, kin ji?" "Awo, Suhaima ce?" "Eh, ni ce mama, dan Allah ki buɗe." Ai mama na jin haka ta duro daga gadon nata ta kunna wutar ɗakin ta, ta yi saurin buɗe mata ƙofar. Ai tun kan ƙofar ta gama buɗewa Suhaima ta faɗa ɗakin jikinta na kyarma. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san a gigice take. Cikin tashin hankali mama ta ce, "Subhanallah, ki a hankali mana, menene ya faru haka na ganki a gigice?" Mama ta kai ƙarshen zancen da saurin leƙowa tsakar gidan nasu. Janyo hannunta Suhaima ta yi da rufe ƙofar, mama ta kalle ta cike da mamaki ta ci gaba da cewa, "Kin sa ni a duhu, wai menene ya faru?" Cikin zubar hawaye ta ce, "So nake ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah da kuma babban masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin baba shine ya haife ni? Shine wanda ya haife ni dan Allah? Shine wanda mahaifiyata ta aura? Shine silar zuwa na duniya? Ki ji tsoron Allah ta'ala mama, ki gaya min don kwakwalwata kar ta juye." Mama cikin ruɗu ta ce, "Wallahi Allah shine mahaifinki, shine mahaifinki Suhaima, ni ce zan ba da shaidar hakan, wallahi ba zan miki ƙarya ba Suhaima, ki je ki tambayi kowa, tabbas mahaifinki shine wanda ya haife ki." "Shikenan, na shiga uku na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, tunda na ji a bakinki ya tabbata shine mahaifina. To ai baki gaya min menene ya faru ba." Mama ta katse ni da faɗin. Cikin kuka sosai ta kalli maman, tabbas ba za ta iya gaya mata wannan mugun abin ba, don haka a hankali ta ce, "Mafarki na yi yanzu nan wai ya mutu, wani mahaukaci ne wai ya kashe shi, yayin da yake gaya min cewa ba shi ne mahaifina ba, wannan ya sa na rikice." Jan numfashi maman ta yi da janyo ta jikinta ta ce, "Kwantar da hankalinki Suhaima, ai mafarki ba gaskiya ba ne. Yanda kika ga hakan da za a fassara miki to ba hakan ba ne. Babu ta yadda mafarki baya zuwar wa mutum, shi yasa ake so kafin mutum ya kwanta ya tabbatar ya yi addu'a, don abin cutarwa ba zai taɓa samun galaba a kansa ba." Shiru Suhaima ta yi har lokacin bata gama fita daga firgicin da ta yi ba. Don haka hayewa gadon mama ta yi ta ja bargo don ba za ta iya komawa ɗakinta ba, duk da yanzu tana da tabbacin ya bar ɗakin nata. Daidai lokacin Auwal ya fito daga ɗakinsa yana kwankwasawa maman ƙofa da faɗin, "Mama, lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau Auwalu. Mafarki Suhaima ta yi shine ta taso a firgice." Ya ce, "Ba ta yi addu'a ba ko?" Ta ce, "Wa ya san mata?" Ya ce, "To sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Dan munafunci sai baban nasu ya saurin buɗe ƙofarsa kamar gaske, ya kalla Awwalin da yake ƙoƙarin shiga ɗakin ya ce, "Lafiya dai ko?" Awwal ya ce, "Lafiya baba, wai Suhaima ce ta yi mafarki, da alama kuma ya firgita ta, shine ta zo gurin mama." Ya ce, "Allah ya kyauta ya kuma tashe mu lafiya. Amin," Awwal ya ce mai, kana suka rufe ƙofar tasu. Ita ma inna tashi ta yi, don bugun ƙofar da Suhaiman ta yi wa maman shine ya tada ta, har ɗakin Suhaiman sai da ta leƙa. Ta gan shi a buɗe, sai dai ganin babu kowa a ciki yasa ta yi tunanin ko barayi ne suka shigo musu gidan. To ina Suhaima? Shiru ta yi, can sai ta yi saurin komawa ɗakinta saboda wani tunani da ta yi, wai ko sun yi gaba da Suhaiman kar ita ma su yi gaba da ita da 'yarta. Nan ta yi saurin danna sakata, tana zuba wa ‘yarta Saudat ido don yau a ɗakinta ta kwana. Shi ko dama baban Suhaima yana ganin shekawarta shi ma ya rufa mata baya zuwa nasa ɗakin har da saurin danna sakatarsa, waya dole kara gan shi. Duk wannan abin da ya faru ƙarfe 2:30 ne na dare, Suhaima dai bata samu bacci ba. Babu abin da take yi sai tunanin wannan al'amari. Akan kunnenta aka yi kiran farko, bata motsa ba. Sai da ta ji mama ta tashi ta je ta yi alwala, sannan ita ma ta tashi cikin sauri sauri gudu gudu ta je ta yi alwala. Bayan sun idar da sallah ne, addu'a sosai ta yi wa mahaifin nata akan idan wata kaddara ce take son shiga rayuwarsa Allah ya kuɓutar da shi, ya saka masa tsoronsa, ya hane shi aikata aikin sabo a gare shi. Haka ta yi lazuminta har rana ta fito. Lokacin mama ta gama haɗa musu kumallonsu, kunun gero ne da ƙosai. Bayan ta kaiwa baban nasu ta bawa Auwalu nasa, nan ta ce da Suhaima ta je ta wanko baki ta zo su ci nasu. Nan ta fita zuwa ɗakinta gabanta na faɗuwa. Haka ta je ta ɗauki burushinta da makilin ta wanke bakinta. Daidai lokacin inna ta fito, ta yi mamakin ganinta. Ta ce, "Ikon Allah, amma barayi sun shigo gidan nan ne jiya?" Suhaima ta ce, "A'a." Ta ce, "To ai na ji bugun ƙofa ne, san ban gane wace ƙofa ake bugawa ba. Can dai na fito sai kuma na ga ɗakin ki a buɗe, sannan kuma ba kya ciki. Ina kika je a daidai wannan lokacin?" Ta ce, "A ɗakin mama na kwana ai." Jin abin da ta ce sai ya sa innan taɓe baki ta ce, "Me kika ɗora mana ne?" Ta ce, "Ni ban yi komai ba, dan ba na jin daɗi. Yanzu haka ma a ɗakin mama zan karya, sai dai idan na karya na ɗora muku abin da kuke so."
Inna ta ce, "Sai mu yi ta jiran ki kenan har sai kin karya, dalla je ki ɗora mana ko ruwan bunu ne." Shiga kicin ɗin ta yi tana turo baki, a haka ta haɗa musu ruwan shayi ta kai musu ɗakin Inna. A nan ta ga ta fito da biredi da bota. Ita dai ta fice abinta zuwa ɗakin mama. Bayan ta gama karyawan ne ta shiga kallon mama da tunanin me yasa ba ta son kwana a ɗakin baban nasu. Ta lura da ita tun kan ta koma ɓangaren Inna, komai dare idan ta je gurin baban nasu za ta dawo ɗakinta. Nan maman ta ankare da kallon da take mata ta ce, "Wannan kallo haka Suhaima, lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau mama, dama wata tambaya nake son na yi miki akan karatuna." Kan maman ta amsa mata ta ga baban nasu na shigowa ɗakin, nan gabanta ya faɗi, ya kalle ta, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Murmushi yayi da cewa, "Lafiya kalau, kin tashi lafiya?" Shiru ta yi masa. Ganin hakan mama ta ce, "Ina fa ta tashi lafiya, jiya mafarki ta yi da kai wai ka rasu, shine fa hankalinta ya tashi, a nan ta kwana, baka ga kukan da ta yi ba." Ya ce, "Ayya, aiki kwantar da hankalinki, ina nan tare da ke." Saurin kallonsa ta yi, sai ya sakar mata murmushi. Nan ta yi ƙasa da kanta, kana ta tashi ta bar ɗakin, ya bi bayanta da kallo. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, ranta na yi mata zafi. A wannan rana rasa me yake mata daɗi ta yi. Nan ta yi nafila raka biyu, bayan ta sallame ta hau roƙon Allah ya yi mata wannan masifar take son shigowa rayuwarta. Lokacin da ta shafa addu'ar hakan yayi daidai da zuwan Latifat, ta zauna kan gadonta, fuskar nan ta ci kuka, danga ta nan shaɓe-shaɓe take da hawaye, wato ma tana kan kukan ne. Cikin sanyin murya ta ce, "Suhaima, kin ji wai Daddy jibi Juma'a zai ɗaura min aure da baban gida. Dan kawai jiya ya ji yadda na gaya wa baban gida mugayen kalamai. Wallahi ba na son baban gida Suhaima, ba zan taɓa yarda a ɗaura min aure da shi ba." Cikin damuwa hawaye ya zubo wa Suhaima, dama ita ce iyayen Latifan za su aurar da ita. Da ta fita daga son zuciyar da ke bibiyar shedaniyar zuciyar mahaifin nata. Cikin zubar da hawaye ta dafa kafaɗar Latifa ta ce da ita, "To me kike tunanin yi wanda zai tseratar da ke daga faɗawa tarkon auren?" "Guduwa zan yi Suhaima, wallahi guduwa zan yi. Dan ba na son sa, kuma ke ma kin sani. Yau zan haɗa kayana cikin dare, wallahi sai dai su neme ni su rasa." Jin numfashi Suhaima ta yi, "Yanzu kina ganin hakan da zaki yi shine mafita a gare ki?" "Shine mafita a gare ni Suhaima, kuma duk da na san babu wanda zaki gayawa, amma zan ƙara roƙonki akan dan Allah kar kowa ya ji. Babu wanda zai ji, amma idan zaki tafi ki yi min magana. Dan nema ɗazu na ji babana na cewa zai aurar da ni ga wani ɗan aminin sa jibin, kamar yadda daɗin ki ya gaya miki. Sannan na san yaron ba shi da tarbiyya ko kaɗan, ɗan shaye-shaye ne wallahi. Kuma kin san burina akan ba na son na yi aure ba tare da na yi sauka ba. Rashin samun mafita yasa nake kuka tuntuni, amma ki roƙi daɗin naki an jima da daddare. Ni ma zan roƙi baban nawa da daddare, idan sun janye shi kenan sai mu haƙura da guduwa, idan kuma ba su amince ba suna nan akan bakarsu sai mu gudu goban, ko yaya kika gani?" Latifa ta yi murmushi ta ce, "Ina tabbatar miki Daddy ba zai fasa ba. Amma zan gwada roƙon nasa na gani, wallahi ko da babanki ya janye miki ni ba zan fasa guduwa ba, dan tsanar baban gida nake yi da gasken gaske." Shiru Suhaima ta yi tana tunanin tabbas idan har ta je ta roƙi baban nata bai janye ba, za ta bi Latifa duk inda za ta je. Ta ce, "Kin ga, ki daina kuka, dan na samar mana mafita mai kyau. Idan muka gudu nan da wani lokaci sai mu dawo daga baya mu nemi yafiyarsu." Latifa ta katse wa Suhaima tunanin nata da faɗin hakan. Murmushi ta yi mata tare da tashi ta ɗauko wannan diary ɗin nan. Tana cewa, "Kin ga mutumin nan da muka ci karo da shi jiya ya bar diarinsa cikin littattafai na." Alama ta nuna san bai ma sani ba. Da sauri Latifa ta karɓa tana share hawayen da cewa, "Bara na gani." Lallai kuwa gashi, ashe sunansa Najib. Kai, gaskiya kyakkyawa ne, har ya fi kyau a fili. Ga wani ɗan uwansa ma, kai Allah ya yi kyau a nan. Gaskiya ya haɗu, daga ganin yayansa ne. Suhaima ta ce, "Duba da kyau ki ga abin da ya ce, tabbas yayansa ne mana, gaskiya ya tsaya min a rai tun jiya." "Yayan nasa ne ya tsaya miki a rai ko kuwa kanin nasa?" "Yayan nasa dai, har mafarkinsa sai da na yi ajiya." Latifa ta yi dariya ta ce, "Mun yi ɗaya, dan nema na yi mafarkin Najib ajiya, gaskiya su kyawawa ne." Suhaima ta ce, "Na ƙarshe kuwa, yanzu dai gyara mu karanta mu ji kundin da ke ɗauke da shi." Nan suka gyara suna masu ƙara mai da kallonsu kan hotunan Nasmar. A ƙasan hoton nasa ne ya faro labarin nasa kamar haka. "Ya Nasmar kenan, ɗan uwan da bani da kamarsa a kan faɗin duniyar nan, ina son sa da yawa. Yau Asabar 10 ga watan Safar na sauka a ƙasar Najeriya a garin Legas. Ina son shiga wani ƙauye ne domin binciko wasu mutane waɗanda suke da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Wanda wannan shine karo na farko da na taɓa zuwa Najeriya. Yayana Nasmar ne ya sa ni wannan aikin." Kallon juna Suhaima da Latifat suka yi. Suhaima ta ce, "A nan na tsaya jiya, na ce bara na bari mu karanta tare." Murmushi Latifa ta yi, "To sai dai me?"
Suna buɗe shafin gaba suka ga wayan babu wani labari, nan suka hau ci gaba da duba shafuffukan gaba, amma babu abin da aka rubuta. Latifa ta ce, da alama ko a tasha ko a cikin jirgi ya fara rubutun, kila ma jiyan shine farkon shigowarsa ƙauyen namu. Suhaima ta ce, in ko haka ne, idan mun fita zuwa makaranta mu ɗan zazzagaya ko za mu gan shi sai mu bashi abinsa, ko yaya kika gani? Ta ce hakan yayi, bara ma na je gida na ɗan kwanta zuwa anjima na tashi na yi wa momi abincin rana, ko wannan shine na ƙarshe a tsakaninmu. Ke ma ki shirya abin da zaki yi muku tun yanzu, kin san yau da wuri muke zuwa. Gashi kin ce mu duba shi, kuma kar ki manta darasin Malama Bushiriya shine na farko. Idan muka yi latti cewa za ta yi mu fita, mun yi asarar yau kenan. Kila ma yau ya kasance shine darasinta na ƙarshe a gare mu. Dan idan muka gudu wa ya san ranar dawowar mu. Murmushi Suhaima ta yi mata kawai, haka dai Latifa ta wuce. Shiru Suhaima ta yi tare da fadawa tunani, anya guduwar su zai haifar musu ɗa mai ido kuwa? Aiko abinci mai daɗi Suhaima ta yi wa na yau, duk da koyaushe a hakan ake, amma na yau ita kanta da ta ci sai da ta magantu. Yau ta riga Latifa shiryawa, don haka sallama ta yi wa mama ta yi gidan su Latifa, nan ta ga a lokacin ta ga mai musu abincin rana. Bayan ta gaishe da momin nata, kallon Latifan ta yi ta ce, lallai ki ce kin sha bacci. Ta ce sosai ma kuwa, dan ban daɗe da tashi ba, kin ga taliya ma na dafa mana dan na yi sauri. Ga ta nan a tukunya ki ɗiba idan kina da sha'awa. Ta ce ai ban daɗe da cin abinci ba, ke dai shirya kawai mu tafi. To ta ce mata suka yi ɗakinta a nan ta hau shiri. Bayan sun taso daga makaranta haka suka dinga zagaye ƙauyen nasu, amma ko kusa ba su ci karo da mai kama da Najib ba. Hakan yasa suka haƙura suka dawo gida. Inna ta dinga yi wa Suhaima masifa wai sun biya yawon gantali, ita dai bata kula ta ba. Dardare Latifa ta samu dadinta da magiyar ya janye batun aurenta da baban gida, amma sam ya kiya. Ganin haka yasa a daren ta shirya 'yan kayanta wanda za ta fece da su. Tana shirinta Suhaima na yin nata, baro-baro ta ga rashin kunya idan mahaifin nata. Yau bai dawo gida da wuri ba sai kusan ƙarfe 9. Dama ta kasa komai tun da daren yayi, zaman jiran dawowarsa kawai take yi. Aiko tana jin dawowarsa ta je ɗakinsa ta hau bashi haƙuri akan ya janye niyyarsa na san ɓata mata rayuwa da yayin yunƙurin yi jiya, amma ko kallo bata ishe shi ba. Ya ce mata babu gudu babu ja da baya, yana nan akan bakansa. Kawai ta kwantar da hankalinta ta bashi haɗin kai, za ta ji daɗi fiye da kowace ‘ya a faɗin duniyar nan. Jin haka yasa ta ce masa, baba, baka jin tsoron Allah ne? Ka rasa wacce za ka ɓata wa rayuwa sai ‘yarka ta cikinka. Buɗar bakinsa sai ya ce mata, ke yarinya ce, abin nan fa na ɗan wani lokaci ne. Ki bani haɗin kai ki ga samun da zamu yi a rayuwa. Ai tana jin haka sai ta bar masa ɗakin nasa cikin kuka. Tana jin sa yana ci gaba da ce mata wai ta bar masa ƙofar tata a buɗe. Nan take ta ji tsanarsa mai muni ya shige ta. Shine da yanzu ta haɗa kayanta ta saka a gefe, sai ta yi ɗakin mama don a can za ta kwana. Aiko can wajen ƙarfe 12 dare ya zo yana bugawa mama ƙofa, kuma fa yanzu ba ta da baro ɗakinsa ba, ko minti 2 ma ba ta yi ba. Tana buɗewa sai ce mata yayi, ina Suhaima? Ta ce ka duba ɗakin nata ne baka ganta ba? Gabansa ne ya faɗa tambayar da ta yi masa, amma haka ya dake ya ce ganin ƙofar tata na yi a buɗe shine na ce bara na duba ko tana nan. Ta ce ga ta can ai ta daɗe da yin bacci, tun ƙarfe 10 ta zo ta kwanta. Ya ce ki tashe ta ta dawo ɗakinta. Murmushi mama ta yi da cewa ba zan tashe ta ba, kamar ta kawai ta kwanta a nan ɗin tunda ta nuna tana so, kuma ka san yanzu ina tashin ta za ta fara ciwon kai. Ka san halin irin baccinta idan har bata yi nisa a cikinsa sosai ba. Shiru ya yi mata kawai ya nufi ɗakinsa, ita ko ta kulle ƙofar tata. Washe gari da misalin ƙarfe 7:30 bayan sun tashi, ta je ta dama wa Inna da Saudat kunu, ta siyo musu ƙosai, zuwa ta yi ta ci ɗumaman tuwon mama. Dan jiya shi ta yi, sai da ta gama ci ta kalli mama ta ce, mama ki yafe min dukkan abin da na yi miki dan Allah. Gaban mama ne ya faɗi ta ƙirƙiro murmushi ta ce, baki mun komai ba Suhaima, Allah ya yi miki albarka, na yafe miki komai. Sannan dama ina so na gaya miki ne, daga yau kar ki ƙara kwana a ɗakin ki, ki dinga zuwa nawa muna kwana. To Suhaima ta ce mata kana ta yi ɗakin nata. Ita ko Latifa ita ma a daidai wannan lokacin sun gama karyawa ne da nata iyayen. Ta kalle su ta ce momi, daɗi, dan Allah ku yafe min dukkan abin da na yi muku, wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, da kuma wanda zan yi a nan gaba. Dan Allah iyaye na ku yafe min. Murmushi suka sakar mata. Tunaninsu ko ta yi nadamar bijire musun da take yi ne akan auren nata da baban gida, shine yasa take neman yafiyarsu, ko kuma haka dai neman yafiyar ya zo mata. Sai daɗin nata ya ce da ita, Mun yafe miki, my daughter, ke da yayanki Allah ya yi muku albarka. Ta ce amin, tare da kallon Momi ta ce, "Momi, ke baki ce komai ba?" Ta ce, "Ai daɗin ku ya gama magana, amma tunda kina son nima na ce, to na yafe muku duniya da lahira." Nan farin ciki ya cika zuciyar Latifa, ta tashi da yin ɗakin ta. A nan ta ɗau jakarta mai cin kaya kala biyar da wata ƙarama a hannunta, da gani ta saka kuɗi ce. Sannan ta ajiye wa iyayen nata wata farar takarda a kan gadonta, sai ta saka hijabinta, ta nan ƙofar baya ta fice daga gidan. Kai tsaye gidan su Suhaima ta yi, aiko ta same ta ɗakinta ta zabga uban tagumi. Irin shigar jikin Latifa ɗin ce a jikinta, wato riga da skirt na atamfa da hijabi ne a jikin nata. Latifa ta taɓa ta, nan ta firgita, tana ganin Latifa ce ta ja numfashi da cewa, "Kin bani tsoro wallahi. Wannan tunani haka da kika faɗa ai dole na baki tsoro. Kina nan akan bakanki ne na son bi na ko kuwa kin fasa? Dan ni Daddy ya ki fahimta ta." Suhaima ta ja numfashi ta ce, "Haka ne ma baba ya ki fahimta ta, amma kina ganin guduwan namu shine zai fi alkhairi?" Jan tsaki Latifa ta yi da yin hanyar fita daga ɗakin Suhaima tana cewa, "Ni kin ga tafiya ta, Allah ya sada mu da alkhairinsa." Ai fa ganin haka sai Suhaima ta yi saurin tashi ta sha gabanta tana faɗin, "A'a, ya zaki tafi bayan ga yadda muka tsara? Kin ga bara na je na ƙara ban kwana da mama sai mu tafi. Dan ga kayana nan kin ga har na kintsa su." Hararta Latifa ta yi da cewa, "Wai kina nufin zaki ce mata za mu gudu ne?" Ita ma hararta Suhaiman ta yi da cewa, "Saboda gani shashasha ko? Ajiye mata dai yar takarda zan yi," tare da yi mata kallon ƙarshe. "Ba fa an rabu ba kenan, kawai dai je kidan Allah ki yi sauri, ba na son Momi ta shiga ɗaki na ba tare da mun bar ƙauyen nan ba." Nan cikin sauri Suhaima ta yi ɗakin mama ta ajiye mata farar takarda a kan gadonta, kana ta dawo kicin inda anan ta ji motsinta. Aiko tana zaune akan kujera 'yar tsugunno tana tsince wake. Ta ce, "Mama, na ajiye miki sako akan gado, bara mu ɗan je mu dawo ni da Latifat." "To, amma ai da kin kawo min saƙon nan ko?" Na ce, "A'a, idan kin tashi kawai kya gani." "To, wai wani ma irin sako ne haka?" Na ce, "Ba fa wani abu bane, kawai dai idan kin tashi zaki gani." "To ai shikenan, sai kun dawo din." Na ce, "To Allah ya sa." Shine abin da Suhaima ta ce mata, kana ta yi saurin dawowa ta ɗauki kayanta da ita ma suke a cikin jakarta, wanda ita ma ba su wuce kala biyar ɗin ba, sai littattafan makaranta da sauran abubuwan da suke da amfani a rayuwarta. Nan Latifa ta ɗaga mata gira alamar su je, gyaɗa mata kai ta yi alamar e. Nan suka fita suna masu kwasar sauri, nan da nan sai ga su a tasha. Latifa ta miƙa wa Suhaima niqab, nan ta karɓa ta saka, ita ma ta saka nata, nan fa suka fara baza ido suna neman inda za su dosa. Gashi sai tambayarsa masu motoci suke yi ina za su je. Wata mota ce suka ga ta kusa cika saura mutum uku, amma motar reshen nahiyar Faransa ce, irin masu tafiyar yanke-yanken nan ce. To ita ba can Faransan ta nufa ba, akwai wata ƙasa wacce ake kira da Jiyan, wata ƙasa ce da ke makwabtaka da can da kuma Saudiya. Ta haɗa yare kusan bakwai a ƙasar. Akwai wani gari da ake kira Hausa Fulani, babban birni ne wanda ya tara abubuwa iri-iri. Tabbas Fulani su ne suka raya wannan gari, wanda yanzu Hausawa sun fi Fulanin yawa. Kasancewar lokacin su Fulanin idan suka ga mutane sun fara zuwa inda suke, nan suke canja matsuguni. Hakan ya sa yanzu Fulanin ba su da wani yawa. Hausawa sun fi su yawa da wasu tsirarin Larabawa. Hausawanmu masu zuwa Saudiya don neman kuɗi, idan aka samu akasi kafin shigar su Saudiya, a nan suke yada zango su fara sana'a, kuma babu laifi suna samun albarka mai yawa. Ƙarfin yaren ƙasar huɗu ne, kuma akwai Hausa Fulani a ciki. Babbar ƙasa ce amma bata tara yare barkatai ba, sannan suna da arziki na ƙin ƙarawa. Gaskiya ba sa ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da matsalar talauci da yawa. To, ita dai wannan mota da Suhaima da Latifa suke tunanin shiga tana sauke mutum ne a ƙofar farko ta shiga cikin ƙasar Jiyan ɗin, wacce wannan ƙofar za ta sada ka da ƙauyuka sama da guda huɗu kafin ka je ainihin babbar ƙofar da za ta sada ka da shiga cikin ƙasar gabaki ɗaya. Daga nan sai ka ƙara shiga wata motar ko jirgi sannan ta kai ka garin da kake son zuwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.